Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mu mai albarka, wanda yau za mu yi magana ne akan yadda za ka buɗe Binance. Tunda yanzu na tabbatar insha Allahu mutane sun ga yadda ake buɗe Trust Wallet. An ga yadda ake buɗe Trust Wallet, kuma ina sa ran kowa ya koyi yadda zai iya buɗe Trust Wallet. So yanzu za mu yi magana akan Binance ne, za mu nuna yadda mutum zai iya buɗe Binance. Zan ajiye muku link ɗin Binance a ƙasan wannan bidiyo insha Allahu. Da farko da ka zo ka taɓa wannan link ɗin, idan ka taɓa wannan link ɗin zai kawo ka nan, zai nuna maka nan cewa kai ɗan wane ƙasa ne. Gashi nan ya nuna cewa ni ɗan Najeriya ne. Sai in nuna confirm. Idan na danna confirm, daga nan abubuwan da ake so ka yi shine za ka zo ka sa email, ka sa password, su ne kawai ake buƙata. Misali, bari mu sa wani email. Za mu sa email ɗin da muka sa kenan, sai ka zo ka creating password. Za ka zo ka creating password. Shi dai password ɗin da za ka creating ya zamanto na farko akwai capital letter, sa'annan na biyu akwai small letters, sa'annan na uku kuma akwai numbers. Duk idan an haɗa, a mafi ƙaranci a samu guda 10, ka danna letter guda 10, a guda takwas mafi ƙaranci. Ka sanya capital letter a ciki in za ka yi amfani da sunanka ne, ya zamanto akwai capital letter, akwai small letter, sa'annan kuma akwai numbers. Kuma ka haddace lalle abin da ka sa a matsayin password ɗinka. Bayan ka haddace, ka samu waje ka rubuta shi saboda gudun mantuwa. Sa'annan sai ka zo ka yi ticking nan. Za ka zo ka yi ticking nan. Bayan ka yi ticking ɗin shi, sai ka zo ka danna create account. Create account ga shi nan a ƙasa. Idan ka taɓa, za ka iya saving password ɗinka. Za ka iya saving password ɗinka. Da ka sanya email ɗin, za ka ga password ɗin ya fito. Sa'annan nan idan ka zo nan, ga abin da ake so ka riƙe nan. Ga shi nan wannan ɗan arrow ɗin. Idan ka riƙe wannan arrow ɗin, za ka lura da wannan. Idan ka lura da shi kuma za ka lura da nan. Ka ga ga su nan kala ɗaya ne, sai dai wannan ash, sa'annan wannan kuma yayi yellow. So wannan na farko da na fara nuna, wannan arrow ɗin, idan ka riƙe shi ka jawo shi, za ka ga wannan yana tafiya. Bari ku gani, ga shi nan, ka gani yana tafiya. To ana so ka zo ka daidaita shi kamar haka. Idan ka daidaita shi, to shine abin da ake so, sai ka sake. Da ka sake, ka ga shi kenan zai yi wuce. Idan ya wuce, zai kawo ka nan. A nan idan ya zo nan, zai nuna maka cewa an tura maka da nambobi guda shida a cikin email ɗinka. Idan har baka ɗauko shi ba ya kai minti 5, to zai expire. So a nan sai ka fita, sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin email ɗinka da ka yi amfani da shi. Ka duba ko dai a inbox ɗinka ko kuma a spam message ɗinka, za ka ga wannan code ɗin guda shida, sai ka ɗauko ka zo ka pasting a cikin nan. Idan ka je za ka ɗauko a cikin email ɗinka kamar yadda muka faɗa. Ka ga gashi nan na shigo email ɗina. Gashi nan idan taɓa Binance, da na taɓa zai kawo mun ga lambobin da ake buƙata a nan. Ga su nan 552251, su ne za ka ɗauka, sai ka koma sai ka yi pasting, sai ka sanya shi a nan 552251. Na ga haka ne, 552251. To da ka sanya shi kawai shi kenan, ka yi abin da ake buƙata, da kanshi zai wuce. Da kanshi zai wuce. Da ya wuce, gashi nan Ya nuna maka "Welcome to Binance", ka creating account a Binance kenan. Wanda wannan Binance ɗin gaskiya a crypto, a kasuwan crypto yanzu dai babu sama da shi, sai dai kwatankwacin shi. Shi ne kasuwa mafi girma wanda ake hada-hadan crypto a ciki. Kuma yawancin coins da aka ƙirƙira, kowa babban buƙatan shi shine ya ga coins ɗin shi ya shiga cikin Binance. Duk wanda ya ƙirƙiri coins, buƙatan shi shine ya ga coins ɗin shi ya shiga cikin Binance. Domin kuma in dai har za ka ajiye kuɗinka ko wani abinka a cikin, ko wani coins ɗinka a cikin Binance, to ba ka da wani matsala. Ba yanda za a yi kuɗinka ya ɓata. Babu yanda za a yi wani ya hacking ɗin account ɗinka ya cire maka kuɗinka saboda tsaron da yake ciki. Kuma babu yanda za a yi ko da wajen P2P, wanda za mu zo muyi magana menene P2P, aka samu matsala tsakaninka da wani wanda ma ba za a taɓa samu ba, har da kotun da za ku yi shari'a akwai a cikin wannan kasuwa. Komai tana da ɓangarori kala kala wanda ake kasuwancin crypto a ciki, da na waƴanda ba su iya ba, 'yan koyo, da kuma waƴanda suka ma ƙware. Kowa yana nan, is hardly ka samu wanda ya ce maka ya san kan Binance sama da ƙasa, babu inda bai sani ba. So za mu koyar da iyaka abin da Allah ya sanar da mu. So daga nan za ka iya danna go to dashboard. Go to dashboard ga shi nan. Ga go to dashboard nan, za ka iya taɓa shi. Da ka taɓa shi, shine za ka ga ka zo dashboard ɗinka. To, ka zo dashboard ɗinka. To wannan shine ka buɗe Binance. Idan ka riga ka yi haka, shikenan ka gama step na ɗaya. Security verification. Akwai security verification da ake yi wanda shine za mu zo mu nuna yadda ake wannan security verification ɗin insha Allahu. Amma dai saboda ba mutane sun ce bidiyon yana ɗan tsayi, bari mu bar shi a haka. Wannan shine farkon step ɗin da yake nuna cewa ka buɗe Binance. Ina fatan an gane.